Kuka da ido na da hawaye, na yi kirarin annabi na yi kiranye, don na san za ya tsare kuma ya kula ni. Na ji an ce annabi sai na ɗimauce, sai na ji rai ya yi fari sai na kasance.
Ba magana na cewa.
Amfani za ka yi da shi ake bidiyo. Ai da shi ake bidiyo ba
Ladabi na tsuguna annabi gani, dan na san kai kaɗai za ka kula ni. Mai roƙo gunka ma'aiki ka ɗaga ni, kai man dafa'i kada wani ɗa ya taɓa ni. Na yi nufin halara in yi shigowa, na yi rauni zunubi ya yi tarewa, na yi kiran gausu da shi na yi fakewa, tunda na ce Shehu ciki zan yi shigewa. In na shigo halara zan ta kiranka, in yabi ƙarshen matsayi ɗaha iyaka, in yi yabo gunka ina ƙara kiranka, zaɓaɓɓen rabbi ilahi ya ɗaga ka, mai daraja darajoji da mukamai, mai daɗin lafazi ne na kalamai, sannu karimi uban duka karimai, ka cika komai da na ƙasai da na sammai, sannu da girman ka wani sada zumunta, sannu madafa suturar duk matsaraita, sannu ruwa sannu ruwan wanke zukata, sannu mashaya madadin duk makusanta. Nai kuka ga masoyi a tunani, in yi yabo gunka yana ƙara tsumani, na yi shiru na yi kurum nai ta tunani, alfarmar ɗaha masoya ka saka ni. Iya masanin kauni na fili da na ɓoye, san ka yake sani marisa in yi maye, bani da komai ga ni gwani na gwanaye, fansar raina da iyalai da iyaye. Ya fi gaban ayi misali a kwatanta, gun halin kyau da na kirki da nagarta, annabta annabi shi ne ya cika ta, shi ya cika ta ma'aiki ya rufe ta. Mai matsayi mai daraja babu irinka, a gurin Allah ɗaya kake baka da tamka, manzanni annabawa a ƙasanka, kai na sani wanda na zaɓe shi na ɗauka. Ya rahamar rabbi da kai yayi gamewa, ya mafakar kauni da kai an ka fakewa, ka ɗaga yatsunka ruwa na ta zubowa, ƙarshen ƙarshen matsayi da haƙurewa. Na rantse da ilahunmu maɗauki, bani da wani wanda nake so ya ma'aiki. Allah shi ne masanin zuci da baki, sanda nake masa masoyinsa ma'aiki. Wanda nake so ku faɗa annabi ɗin ne, wanda nake so na gani ko a sakan ne. In aka ce annabi ƙarshen magana ne, gashi mutum yayi daban ne da mutane. Mai jin kai mai haƙuri ne da kawaici, mai addini mai girma musulunci, mai kambun annabta mai sufanci, ga warakar ciwo likitan likitoci, ga asalin kamshi kamshi na turare, ga haske ga fitilar haska darare, ga girma ni a cikin sansa na gare, ka bayyana manzan Allah duka a gurare. Annabi shine ilimina da sanina, annabi shine manufata da nufina, annabi shine jina da ganina, annabi shine tafiyata da zamana, annabi shine suturata da labina, annabi ne garkuwata da fa'ina, annabi ne wanda nake son sa a raina, annabi ne mai jibantar lamurana, annabi shine mawadacin mawadata, annabi shine suturar duk masuturta, annabi shine ƙarfin duk mahukunta, annabi shine asalin dukkan halitta. Kana Sharif Ali Anwar Ahmad ne, yayi ladabi annabi ya zo a tsugunne, yayi kirari kuma ya zo da barane, tunda ya zo gun kashi mai nasara ne. Zainabu ambato nake rera kasida, gun annabi wanda na so shi da yarda, mai daraja mai mukamul Mahamuda, gana a so zuciya za ta zama An sai Allah na baka sirrinsa ba mai jama ba zai kake zance ba kai zara izini ma kai cuta in an zo ka kai an sama yanzu ka ya kara ba khalifa isa an baka kyawun hali sannan hikima kana sama koli.
Ai na ce ka bari a baka ya tsaya sai da ka ya bashi. Na ce ka tsaya zan baka ka tsaya.
Canja tashewa ga mu samu mai tashewa baya wa tsofaffin jujjuga saman kama wanda ya ce Allah ya wala ne miyo burga ba za ta ba za mu koka ba.
Canja.
Shan a baya wa kaji su da jali sai sannu. Ka ja mu baba mu je tun da faira ba za ta kare ba. Fara da na dole kai ki ga da fatanya ba. Mola Abul Abbas ba da in ba a yarje ba. Bare da gane da kai da ba za na gane ba. Ina biyayyar ka ko ba za na kauce ba. Mara ashe zuwa a ce a gane cewa a rayuwa babu ku asara ce. Wannan cikar sa'ada ce. Kwana ga shi gane mun karɓa. Wala ban iyawa.
Na ce ya canja ni ma yake.
Bananar ya faɗi ga komai yana da aiki na. Mani dan Allah tilas in daɗe ka sirri na. Bananar ka cewa sai ya biyo guna. Kama da barkatar saka ban yi maka geji ba. Wai na wa'yancan. Wannan ban iya ba. Ka ja mu baba mu je tun da faida ba za ta kare ba. Fadaru haya tuka kwake ba za a sauya ba.
Kawo baka.
Ko kai bari na matsu ma in gama akan zauna.
Ungo ga na 500.
Babban gari. Shehu sirrin Shehu shak a baya wa duk mun bi ka gaba ɗaya. Gaba da tafiya babban gari. Shehu sirrin Shehu shak a baya wa duk mun bi ka gaba ɗaya. Sabon aiki ya zo a yau, Allah ke bani na kan damo. Harufa a cikin ikonsa ne in furta su da cikar amo. Da ɗamin katanga rabu da mai nufin cutarwa in zamo. Na ƙara shagalta a cikin lamarinsa na ƙare lafiya. Mai tsira da aminci ga mai kadarinsa Ubangiji, annabin da kake so mai isa, shugaba sirrin duka Alhaji. Ka yi masa salatul fatihi da sayyida Fadima cikar gwaji, wacce sai an bita ake cika da muhabba ƙofar nan ɗaya. Masoyin Shehu Bara jigon jigo dan gida, sallama ga masoyin Shehu Bara hayya marasa gargada, sallama ga masoyin Shehu mai zikira soyayyar mai gida. Shan Abubakar a baya ko ka amsa mana gaba ɗaya. Babban gari Shehu sirrin Shehu shak a baya wa duk mun bi ka gaba ɗaya. Wani hawa kuna ina ne baitukan naku ne kumar matso a cikin ladabi mi gaisuwa ga ubanmu da ke cire tsatso a cikin zuciya ya cika ta da muhabba nafsi ya karkatso sai yawo na Ilori na muna kuma bi shi gaba ɗaya. Ta ce kan aikin faira ya fito, gashi yau a garinmu cikin Kano kadarin Barhama ya ambato. Duniya mun kwana tafiya bai zama burinsa ya karkato. Ruhi kakan ƙaunar mai gida, shugaban da ya tara gaba ɗaya. Rawarsa kan kulliyarsa Shehu ya tare mun gani, hidimarsa a shi yayi dan mara daga Shehu ya ce mana ba wani. Mu bi Shehu a shi komai yake ya faɗa ya A fili sarari mai gaban ya riƙe ya yi aiki da ita sahiri. Shehu ya nuna masa ya gani, ya sanar da masoya tarihi. Mun ji mu ma ya mana sanda muka yi ziyarar ɗai ba bai ɗaya. Shi ya ja ragamar ma Kaulaha muka je ɗai ba sannan kuma.
رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما.